الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan'uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Laraba wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da tafsirinmu da muke yi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wadda muna cikin Suratul Shu'ara. Wannan shine majalisi na uku a cikin karatunmu na wannan sura. A darasinmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 128, amma malam zai karanto daga farkon qissar Hud, kadzabat adun al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ubangiji ya ce kazzabat adun al-mursalin, adawa sun ƙaryata manzanni. Adawa mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa wata kabila ce daga cikin Larabawa, al'arabul ba'ida, Larabawa da tun na da, wanda yankinsu yana nan a wurin da Allah ya kira shi al-Ahqaf. Wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Al-Ahqaf wani guri ne wanda yake da rairayi, sannan kuma akwai mare-mari na ruwa da lambunoni a gurin, wanda yana tsakanin ɓangaren Hadramaut a cikin yankin Yaman. Nan ne wurin da adawa suka rayu. To wayannan adawa din Allah ya aika musu wani manzo daga cikin manzanni, kuma suka ƙaryata shi. Allah yake ba mu labari sun ƙaryata shi, iz qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun, a yayin da dan uwansu annabi Hud ya ce da su, shin ba za ku ji tsoron Allah ba?
Shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne amintacce. Ni a gare ku manzo ne, ma'ana ɗan saƙo ne, Allah ne ya aiko ni da saƙo na risala, sannan kuma ni amintacce ne, ba zan ha'ince ku ba, ba zan zo muku da abin da yake ƙarya ba. Da haka fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku kiyaye, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa ati'un, kuma ku yi min da'a a matsayina na manzo zuwa gare ku. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma ku duba ku gani, bana neman wani sakamako daga wajenku na ƙoƙarin isar muku da saƙon Allah da nake yi da kiran ku zuwa ga alkhairi, bana cewa ku biya ni. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zamo ba face akan ubangijin halittu, shine wanda zai biya ni aikin da nake yi. Wannan gabar ita muka tsaya. Yace atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun. Wannan yana zargin su akan abin da ababai da suke aikatawa. Bayan mun ji akan cewa mutane ne wanda suke kan shirka, aikin su shine bautar gumaka, wanda wannan shine babban laifin da suke aikatawa, dan babu laifin da ya kai shirka girma. To kuma bayan wannan ma kuma suna aikata wasu laifuffuka wanda yake jan hankalinsu zuwa ga cewa waɗannan abubuwan da suke yi abubuwa ne da bai kamata ba, wanda ya kamata a ce sun daina. Ya ce da su a tabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun, shin za ku riƙa gigginawa, za ku riƙa ginawa bi kulli ri'in, akan kowace hanya ko kuma guri mai tudu, wato guri mai tudu, ayatan, wata alama, wani babban bene. Ya ka ce aya shine al'alama allati tadullu ala shay'i, wata alama da take nuni zuwa ga wani abu ko kuma samuwar wani abu. To an kira wa'annan benaye da suna aya saboda daga nesa ana hango su a matsayin wata alama da take nuna can gurin wani guri ne na musamman, sun tanade shi. Malamai suka ce saboda wasu manufofi irin nasu, shi yasa Allah ya kira abin da yasa suka gina wa'annan gine-ginen, ya ce kun gina su ne ta'bathuna, kuna yin wato al'abath shine wasanni. A darasin da ya gabata muka ce malamai su yi maganganu akan me ake nufi da wannan. Wasu suka ce wato sun yi wa'annan gine-ginen ne akan hanya saboda mutanen da za su wuce su tafi wajen Annabi Hud su tare su, su riƙa yi musu wasa, suna musu izgili. Wasu malamai kuma suka ce a'a, sun yi wa'annan gine-ginen ne a matsayin wasu gurere, wasu filaye na wasanni, filayen wasa, irin kamar yadda yanzu zaka ga a wasu manyan garuruwa ana yin filayen ƙwallo, filayen kokowa da sauran filaye irin na wasanni, filin dambe, filin wane ne. To sun yi irin wannan gine-ginen ne a matsayin wasu gurere da ake zuwa ana yin wasanni, ana yin wasanni na buge-buge, wasannin dambe, wasannin kaza, shine ma'anan ta'abasun. Wasu malamai kuma suka ce a ma'anansa kuna yin su abathan bi ghairi hikma, kuna yin su abasan biduni hikma, kuna yin su haka kawai ba tare da wata hikima ba, ba tare da wata manufa ba, sai dan alfahari, sai dan nuna isa, sai dan nuna takabburanci a ban kasa. Shi yasa suke yin wa'annan gine-ginen don su nuna cewa su suna da ƙarfi, su nuna cewa suna da dukiya, su nuna cewa kuma wato su mutane ne wanda ba wanda ya isa ya karya su. Shi yasa suke wa'annan manya-manyan gine-ginen domin ya zama kamar wata ganuwa ce ingantacciya a gare su, in wani ma ya kawo hari to suna da inda za su shiga su ɓoye. Da haka sun yi wa'annan gine-ginen kawai don nuna cewa su sun isa, wanda har muka yi bayani akan cewa shi yasa malamai suke cewa mutum ya yi ta yin gine-gine don nuna isa, wannan ya saɓawa shari'a. Ana yin gini ne don buƙata. Sannan ya ce wa tattakhizuna masani'a, sannan kuna wato rukun masani. Mala ya ce ai manazil, shine masaukai, gurere yin zama. Yace Mujahid kuma yake cewa husunan mushayyada, wato ganuwoyi wanda suke ingantattu, kuna gina su la'allakum takhludun, kuna rikon masane. Wasu malamai suka ce masane shine kududdufai na ruwa, suna yin wato khazana khazana, wasu manya-manyan kududdufai da suke tara ruwa a gurin. Wasu sun kira masane da wannan, wasu kuma suka fassara su da masane da masana'antu dai wanda aka sani. Kuna rikon manya-manyan masana'antu da kuke kere-kere da wasu abubuwa don ku nuna ƙarfinku da isarku. Duk kuna yin wannan la'allakum takhludun, Qatada ya ce ka'annakum takhluduna, ka'annakum khaliduna baquna fiha, ka ce dai ku dawwamammu ne, za ku wanzu a cikin wa'annan gidajen. Sai ya fassara la'alla da ka'anna, wanda a nan ne kadai aka samu la'alla ta zo da ma'anar ka'anna daga bakin malamai. Amma abin da aka san la'alla tana yi na aiki a Larabci, takan zo lil ishfaq, takan kuma zo abin nan litaraji, takan zo kuma littalil. Tana zuwa da wa'annan ma'anonin guda uku. Ta zo lil ishfaq saboda nuna tausayawa, kamar ka ce la'alla al maridu yu'ani, la'alla al marida yu'ani, ma'anansa yana tausaya ma wannan marar lafiya, yana fama da cututtuka, yana fama da rashin lafiya. Kaga la'alla a nan lil ishfaq ce. Takan kuma zo li abin nan li taraji, takan zo domin nuna fata, kamar ka ce la'alla al marida yabra'u, cewa ina fatan wannan marar lafiyan ya warke. Kaga nan la'alla ta zo littaraji. Hakan kuma takan zo litta'lil. To a nan malamai suka ce ta zo ne littaraji. Da haka suna riƙon wa'innan masani ɗin, manya-manyan gidaje ko ka ce masana'antu ko kuma ma'ajiyar ruwa, la'allakum, ma'ana littaraji, saboda fatan cewa su dawwama. La'allakum wato dan domin fatan dawwama, kamar da Allah ta'ala ya ce yahsabu anna malahu akhladahu, yana tsammanin cewa dukiyansa za ta dawwamar da shi. A can cikin Suratul Humaza alce yahsabu alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada, wannan da ya tara dukiya ya kididdige su, kididdige yawanta, yahsabu yana tsammanin cewa anna malahu, cewa lalle wannan dukiyar nashi akhladahu, zai dawwamar da shi. Yana ganin in ma ya rashin lafiya yana da dukiyar da zai je ya magani, in ma ya shiga wata matsala yana da dukiyar da zai yaye wa kansa wannan matsala. Sai ya daina tunanin mutuwa, sai ya fara tunanin kamar ma zai dawwama a ban kasa. To su ma suna yin wa'annan gine-ginen da fatan dawwama, ma'ana kamar dai za su dawwama a cikinsu. Ya ce wa idza batashtum batashtum jabbarin, sannan kuma idan kuka yi dabka, idan kuka so ku kama wani kamu irin na zalunci, ku zalunci wani, batashtum jabbarin, wato kukan kama shi jabbarina, kuna masu kamu irin wanda yake mai tsanani, kuna kama shi jabbarin, kuna masu tsanantawa a kansa. Ai akhastumuhu bi'unfin wa qahrin wa abannan wa tasallut, kukan kama mutane domin ku zalunce su kama wanda yake tare da ƙarfi na nuna rinjaye, ba tare da nuna tausayawa ba, ba tare da nuna tausayawa ko jin kai a gare shi ba. Shine a nan mala yake cewa qala Mujahid, Mujahid ya ce al-batshu shine al-asfu qatlan bis-sayfi wa darban bis-sawt. In aka ce al-batshu shine wato al-asfu shine kisa, wato zalunci. Al-asfu shine zalunci, qatlan bis-sayfi kisa da takobi, wa darban bis-sawti ko kuma duka da bulala. Saboda ƙarfin da suke da shi da faɗa aji, sai suka zama azzalumai. Kuma zalunci irin na kama karya, a kama wancan a ɗaure, a kama wancan a fille masa kai, a kama wancan a yi masa bulala, bisa haƙƙi ko ba bisa haƙƙi ba, ya yi abin da ya cancanci haka ko bai yi abin da ya cancanci haka ba. Haka suke ta zaluntar mutane, wasu a ɗaure su, wasu a kashe su, wasu kuma a yi ta dukan su ana azabtar da su. Shine Allah ya ce to idan kuka kama mutane kamu na zalunci, kukan kama su jabbarin, ay duna ra'fatin wa rahma, ba tare da tausayawa ko jin kai ko rahama ba. Kaga sai suka hada tsakankanin jabarutu imra, wato jabarutu mi'mari da kuma jabarutu masna'i da kuma jabarutu udwani. Abubuwa guda uku, jabaruti guda uku, wato guda uku suka nuna isa. Akwai jabarutu mi'mari, nuna isa ta ɓangaren gine-gine, nuna isa da kasaita ta ɓangaren gine-gine, manya-manyan gine-gine. Sannan da jabarutu wato masna'i, da kuma nuna isa ta ɓangaren masana'antu, ƙaƙƙera manya-manyan masana'antu ko kuma manya-manyan gidaje kamar yadda malamai suka faɗa, ko kuma manazil, wato shine masaukai ko mazaunai. To an samu jabarutu masna'i daga gare su. Sannan aka samu jabarutu udwani, wato shine kangara ta ta'addanci, kangara irin ta zalunci da zaluntar bayan Allah da cutar da su da azabtar da su. Duk wannan ababen da suke aikatawa kenan bayan kafirci da suke kansa da shirka.
Da haka ya ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a. To kaga Annabi Nuhu yayi musu inkari game da tsawaita gine-gine da suke yi da nufin wato nuna wasa ko alfahari, ba wai domin amfanin su ba ko ba domin wani amfani ba. Kamar yadda ya musu inkari akan yadda suke kawar da kai daga aikata ayyuka masu amfani da za su samar musu da lahira, suna mai da hankali wajen aikata abubuwa da za su samar musu da jin daɗin duniya, ka ce dai wanda za su dawwama a ban ƙasa ba za su mutu ba. Kamar yadda ya musu inkari akan kaushin zuciya da aka samu daga gare su, mutane ne masu kaushin hali, ba tausayawa ba tausayi tattare da su. To ya zarge su akan wa'annan abubuwa, da haka ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya hana wa'annan abubuwa, ku bari. Wa ati'un, kuma ku yi min da'a. Yace taqaddama ma'anahu, wannan ma'anansa ya gabata. Yace wattaqul ladhi amaddakum bima ta'malun. Bayan ya nuna musu kurakuran su da ya kamata su gyara a babi na jan hankali da da'awa, kuma sai yake nuna musu zuwa ga ni'imomin da Allah ya musu. Yace fattaqul ladhi amaddakum bima ta'malun, ku ji tsoron wannan wanda ya ni'imta ku da abin da kuka sani, da abin nan da kuka sani. Ku ji tsoron wannan da ya ni'imta ku da abin da kuka sani, wanda shine ni'imomi iri-iri wanda Allah ya ni'imta su da shi. Shine a nan malam ya ce ai min alkhairati, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah, wannan da ya ni'imta ku da abin da kuka sani na dangin alkhairai masu yawa. Amaddakum bi an'amin, ya taimake ku bi an'amin, ya ni'imta ku da ni'imomi, wato abin nan dabbobi na ni'ima na gida, su ne al'an'am, albaqar wal ibl wal ghanam. Ya Allah ya muku ni'ima ta shanu da raƙuma da kuma ƙananan dabbobi. Wannan yana daga cikin abin da aka ni'imta su da shi, suna da yawan dabbobi, shanu da raƙuma da kuma ƙananan dabbobi, awaki da tumaki. Ya ce to ku ji tsoron Allah da ya ni'imta ku da wa'innan ni'imomin. Wannan ni'imar ba wai ya yi muku ita ba ne haka kawai, ya yi muku ita ne tare da manufa. Manufar ita ce ku ji tsoronsa, ku bauta masa, ku kalli ni'imar da ya muku, ku gode masa. Sannan wa banina, ya ni'imta ku da 'ya'ya, ya ba ku yawan 'ya'ya. Sai aka keɓanci 'ya'ya maza da ambato, aka ce banin. Mai yasa? Saboda su 'ya'ya maza su ne suke nuna kai makura wajen daraja da ɗaukaka. A zamaninsu suna alfahari ne da 'ya'ya maza. Idan kana da 'ya'ya maza, to wannan yakan nuna darajanka da ɗaukakanka a cikin mutane. Shi yasa aka nuna musu wannan ni'imar. Sannan kuma 'ya'ya maza da su ake kawwana kabila, da su ne kabila take kawwanuwa. Duk wata kabila tana samuwa ne, tana kawwanuwa ne da 'ya'ya maza. Amma 'ya'ya mata, 'ya'yansu 'ya'yan wata kabilan ne, ko kuma 'ya'yansu 'ya'yan wasu ne ba naku ba. Shi yasa sai aka keɓance maza da ambato, ba wai dan an rena mata ba ko wani abu irin wannan. Aka ce wa banina wa jannatin, da kuma lambunoni, su ne jannat, lambunoni, jardan jardan, ai basatin. Shine basatin, shine jam'i na bustan, wanda shine lambu. Wa uyunin, haka kuma ya ni'imta ku da mare-mari na ruwa, ai anhar. Allah ya ni'imta ku da mare-mari na ruwa, wanda in ka zo wannan yankin a yanzu babu wa'annan mare-marin. Mai yiwa a lokacin da aka azabtar da su, aka hallaka su ɗin, to wa'annan mare-marin su ma suka tafi da wa'annan lambunonin. Domin idan ka je gurin a yanzu ba za ka samu wa'annan mare-marin ba da wa'annan lambunonin da Allah ya ambata ana. Mai yiwa lokacin da aka hallaka su aka tafiyar da wa'annan ni'imomin. Sannan kuma mai yiwuwa abin da manzon Allah ya yi ishara zuwa gare shi a cikin hadisi shine abin da zai sake tabbata nan gaba, cewa alkiyama ba za ta tsaya ba hatta ta'uda ardul arabi murujan wa anhara. Hadisin Muslim, da alkiyama ba za ta tsaya ba har sai ƙasar Larabawa, yankunan Larabawa ta dawo mari-mari na ruwa da kuma ƙoramu na ruwa. Yanzu in ka je yankin Larabawa sahara ce, amma manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai wannan gurin ya koma mari-mari da lambunoni da mari-mari da abin nan da kogi-kogi na ruwa. To mai yiwa manzo Allah yana ishara dan kalmar ta'uda ya nuna an taɓa yi, za a sake maimaitawa ne. Ina fata an fahimta. Ka kalmar ta'uda, hatta ta'uda, ya nuna a baya gurin mare-mari ne, kamar yadda aya ta ambata. Gurin mare-mari ne da lambunoni da sauransu. Aka hallaka mutanen da suke gurin, aka tafiyar da Aka tafiyar da wa'annan ni'imomin. To maza Allah ya ce alkiyama za ta tsaya ba har sai wa'annan marimarin sun dawo, wa'annan lambulolin sun dawo, an ni'imta su da ni'imomi, sannan alkiyama ta tsaya. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ce lalle ni ina ji muku tsoron azabar wani yini wanda yake mai girma. Inni akhafu alaikum ai in kafartum, ina ji muku tsoro idan kuka kafurta, idan kuka kafurce wa Allah, to ina ji muku tsoron azaba yawmin, azabar wani yini azim wanda yake mai girma, yini mai girma, ai tashibu li haulihi alwuldan, yinin da saboda firgicinsa da razanansa hatta yara ƙanana sai sun yi furfura, yara ƙanana za su yi furfura. Yawman yaj'alul wuldana shiba, ko fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba. Ta yaya za ku kiyaye dokokin Allah idan kun kafirce masa a baya, a ranar da Allah zai mayar da jarirai su zama da furfura? Alwuldan, jarirai, kaga jariri da furfura. Shi yasa malamai suka ce akwai furfurar da tashin hankali yake janyo ta, tashin hankali da damuwa da bacin rai, sai kaga kawai yaro ƙarami furfura ta fi so masa. Ana samun wannan. Da haka a ranar gobe kiyama, saboda tsananin firgicin alkiyama, saboda girman wannan yinin, to sai kaga jariri yayi furfura. To shine aka kira shi da azaba yawmin azim. Wasu sun fassara da azaba yawmin azim ana nufin azaba ta yinin da za a hallaka su. An kira yinin da suna azim saboda girman sha'anin abin da yake cikin sa. Ce ana nufin azaba ta duniya wadda za a yi musu da kuma azaba ta lahira. Kenan azaba yawmin ana nufin yini wanda Allah ya musu alkawari za a aiko musu da azaba. To da ya tsoratar da su, ya kwadaitar da su, ya nuna musu kuskurensu, ya ja hankalinsu, ya nuna musu ni'imomin da Allah ya yi musu, sannan ya tsorata su, duk ya haɗa wa'annan abubuwa, wanda abubuwa ne duka gaba ɗayansu na jan hankali, wanda duka salo ne na da'awa annabawan nan suke koya mana. Duk wanda zaka kira shi zuwa ga addini, to ka riƙe masa shimfiɗa da irin wa'annan abubuwa. Wani lokacin ma kai masa shimfiɗa da yabo. Yaro ne yake aikata kuskure, ɗanka ne ko ɗan abokinka ne ko ɗan maƙocinka, yana yin wani abin da ba daidai ba, kuma kana son kai masa gyara, to ba faɗa masa da faɗa za ka yi ba kai tsaye. Idan ka zo ka kira shi ka zaunar da shi, idan ka zaunar da shi ka gaya mashi abubuwa na kirki da yake yi. Kai mutumin kirki ne, sha'aninka yana bani sha'awa, domin na ga kai mutum ne mai girmama iyayenka, mutum ne kai mai girmama manya, sannan kuma ga ka da ƙoƙarin neman na kanka, sannan kuma ga ka da kaza. Ka yabe shi da abubuwa, kana da yawan ibada, kullum yana ganin ka a masallaci, sai dai matsala kaza, kana shaye-shaye. Yanzu zai ga wannan kamar shi ne masa kas a rayuwarsa, rayuwarsa cikakkiya ce, wannan abin ne zai gurɓata masa ita. To zaka ga kana yi masa irin wannan shimfiɗar, ka kuma nuna masa illar wannan laifin na shaye-shaye da yake yi da irin abin da yake haifarwa a lafiyarsa da addininsa da sauransu. To in Allah ya yarda sai kaga Allah ya taimake ka kaci nasara. Da irin wannan salon ake jan hankalin mutane zuwa ga abin da Allah yake so, ba da faɗa ba, ba da abin nan ba, sannan kuma ba a cikin jama'a ba. Idan nasiha ce za ka yi wa mutum, ba wa'azi za ka yi a bainan nasi ba, a'a, nasiha ce, to ka bi shi shi kaɗai ɗinsa ka yi masa nasiha, ba cikin mutane ake nasiha ba. Imamu Shafi'i yake cewa: Ta'ammadni nasihata bin firadi wa jannibni nasihata fil jama'a, fa inna nusha bainan nasi naw'un min at-tawbiqi la arda sima'a. Yake cewa in za ka yi min nasiha, ka riƙa keɓe ni a gefe, ni kaɗai daga ni sai kai, ka guji yi min nasiha a cikin jama'a, domin nasiha a cikin jama'a wani nau'i ne na fallasa da kumyatarwa. La arda istima'a, ba zan saurara ba ko da kai ko kayi, ba zan saurara ba. Da ka ko da abin da ka faɗa daidai ne, amma sai kaga yaƙi yin tasiri, saboda mutum bai bi salon da ya dace ba. To a cikin wayannan kissoshi na annabawa da ake ba mu, a ciki duka muna ɗaukar salo na da'awa. Da wannan muke ganin Annabi Nuhu ya haɗa musu tsakankanin nasiha, ya yi wa mutanensa nasiha ta hanyar tsoratarwa da kwaɗaitarwa da kuma gargaɗi da bushara, sannan ya nuna musu kamun kansa, cewa ba yana yi ba ne dan su bashi wani abu, ba yana yi ba ne dan su biya shi. Kaga wannan ma salo ne wanda zaka kira shi zuwa ga Allah, kar ka nuna masa kwaɗayinka zuwa ga abin da yake tare da shi. Kana son ka kira shi kuma ka nuna masa kwaɗayinka ga abin da yake hannunsa, in mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko mai kaza ne, to zai fahimci dan wannan kake kiransa ba dan Allah ba. Da haka ba zai waiwayi nasihar ka ba.
Ka zo ka yi masa nasiha, kuma ka biyo baya ka gabatar masa da bukatu iri-iri, ina da buƙatar kaza, ina da buƙatar kaza. Gobe ka koma, jibi ka sake komawa, ko ka ce kana son ya taimake ka da kaza, kana son ka yi kaza, kuma ya yi, kuma ya ga baka yi ba. Duk wannan yana sa gobe in ka zo ka yi masa nasiha ba za ta yi tasiri ba. Shi yasa annabawa suke nuna ta'affufinsu ga wanda suke kira, kamun kansu. Ba muna yi ba ne dan muna neman wani abu a wajen ku, abinda muke nema a wajen Allah muke nema. Mai da'awa so ake yi ya kwaɗaitu game da maslahar waɗanda yake kira, ba tashi maslahar ba. Ya kwaɗaitu game da maslahar waɗanda yake kira, tashi maslahar Allah ne zai gyara masa ita, tasa maslahar. Domin Allah ya ce da yansurana Allahu man yansuru. Da ka duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Taka maslahar Allah subhanahu wataala zai waiwaye ta. Kar ka kira su kana mai kallon maslaharka. A kullum idan kana kiran mutane, zama maslahar su kake kallo, kake ƙoƙarin nuna musu domin su gyara. Allah subhanahu wataala ya babu ikon gyarawa. To bayan ya yi musu wannan nasihar, amsar da suka bashi, qalu, sai suka ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izi. Suka ce mu duka ɗaya ne akan mu, sawa'un alaina, duka ɗaya ne akan mu, aw asta, shin kayi wa'azi, am lam takun min alwa'izi, ko kuma baka kasance daga cikin masu wa'azi ba, mu duka ɗaya ne. Yayi kama da faɗin Allah ta'ala, ko wannan yana tabbatar da faɗin Allah ta'ala a suratul Baqara, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Lalle wa'annan da suka kafirta duka ɗaya ne akan su, shin kayi musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba, ba za su taɓa yin imani ba. To gashi nan sun tabbatar da abin da Allah ya faɗa, ce mu fa duka ɗaya ne gare mu, kayi wa'azin ko kar ka yi, suka ce mu duka ɗaya ne. Ay la narji'u amma nahnu alaihi min al-kufri wat takzib, ba za mu dawo daga abin da muke kansa ba na kafirci da kuma ƙaryatawa, ba za mu daina ba, ba za mu daina ƙaryatawa wadda muke yi maka ba, ko da kayi mana wa'azi. To kaga waɗannan nasihohi ne da yayi wanda suke cike da hikima, wanda duk mai hankali ya kamata ya saurare su, ya aiki da su. Amma Alkur'ani ya gaya mana da yake kangararrun mutane ne, suka ce mu duka ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kar kai. Kaga wannan mummunan martani ne suka mayar masa, suka ce mu duka ɗaya ne a gurinmu, a wa'asta am lam takun min alwa'izin. Wasu na cewa da faɗar a wa'asta am lam ta'uz da faɗar a wa'asta am lam takun min alwa'izin duka ɗaya ne. Amma wasu malamai suka ce kuma a cikin a wa'asta am lam ta'uz akwai ikhtisari, kamar yadda Zamakhshari yake cewa shi yana ganin inda an ce a wa'asta am lam ta'uz, kaga nan an samu takaita bayani, wanda takaita bayani yana daga cikin balaga. Amma sai Allah ya ce am lam takun minal wa'izi, tare da cewa ma'anan su ɗaya aka tsawaita. To shi yana ganin ma'anan su ɗaya, amma malamai suka ce ba ma'anan su ɗaya ba, suna da bambanci. Cewa am lam takun minal wa'izin yafi kai makura wajen inkari fiye da cewa am lam ta'uz, kai wa'azin ko kada kai. Amma nan cewa suka kai wa'azin ko kuma ka kasance daga cikin am lam takun min alwa'izin, ko kuma abin nan ka kasance baka daga cikin masu wa'azi. A wa'azta, shin kai wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko kuma baka kasance daga cikin masu wa'azi ba. Kaga wannan yafi zama ablaq, kuma wannan nabiyin shine zai dace da ƙarshen ayoyi, saboda ana duba fawasil na ayoyi. To idan aka ce am lam ta'uz, sai zo ƙarshen ayar bai dace da ayar da take kafin ta ba da ayar da za ta biyo bayan ta. Da haka dai duk abin da Alkur'ani ya zaka ga akwai hikima, akwai kuma balaga a ciki. Suka ce in hadha illa khuluqul awwalin, wannan ba komai ba ne face khuluqul awwalin, wato addinin mutanen farko. Qala Ibn Abbas, mala ya ce Ibn Abbas ya ce dinul awwalin, ana nufin addinin mutanen farko. Wannan ba komai ba ne face addini na mutanen farko. Ma'ana wannan abin da kake hana, wato wannan abin da kake hana mu, wannan abin da kake hana mu, kana cewa mu daina tsawaita gine-gine, mu daina riƙon masana'antu, mu daina kaza, ai wannan ba komai ba ne face addinin mutanen farko, ma'ana iyayenmu da kakanninmu, manhajar rayuwar iyayenmu da kakanninmu ne. Mu kuma za mu bibiyi sawunsu, abinda iyayenmu suke yi ne muka samu mu ma muke yi. Da haka wannan abin da kaga muna yi bai zanto ba face addinin mutanen farko, ma'ana shine al'adar mutanen farko, shine mai al'adar mutanen farko. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa Yace wasu qurra sun karanta da illa khuluqul awwalin, yadda muka karanta, bi dammil kha, ay adatuhum wa dinuhum wa mazhabuhum, wato al'adan su ne, addinin su ne, mazhabar su ne, wa ma jara alaihi amruhum, shine abin da al'amuran su ya gudana akai. Yace amma an samu wasu qurra kamar Ibn Kathir da Abu Amr da Al-Kisa'i sun karanta da illa khalqul awwali bi fathil kha da kuma iskanul lam, sai zama ma'anansa ma hadha allazi ji'ta bihi ya Hudu illa ikhtilaqul awwali. Wannan abin da ka zo da shi ya kai annabi Hudu ba komai ba ne face kiran ƙarya irin na mutanen farko. Su Larabawa suna cewa haddasana fulanun bi ahadith al-khalq, wane ya ba mu labari da labari na ƙarya, shine al-khurafat wal ahadith al-mufta'ila, wato kire-kiren ƙarya da kuma zance irin wanda aka kirkira. To duka kirawoyin guda biyu idan muka ɗauka, to za mu fahimci jahilcin waɗannan mutanen. Sawa'un sun ce abin da annabi Nuhu ya zo da shi, abin da annabi Hudu ya zo da shi ba komai ba ne, ko kuma abin da annabi Hudu yake hana su, abin da yake ƙoƙarin hana su, ai ba wani abu ba ne face addinin iyayensu da kakanninsu, da haka ba za su daina ba. Kaga wannan wauta ne. Ko kuma a'a, suna danganta abin da annabi Nuhu yake kiransu zuwa gare shi cewa ƙarya ne, wato kiran ƙarya ne irin na mutanen farko. Kowanne ka faɗa yana nuna wautarsu da jahilcinsu da kangaransu. Idan mun ɗauki ma'ana ta farko wadda ita ce lafazin ayar ya zo da ita, khuluqul awwali, ma'ana addinin iyayensu da kakanninsu ne suke bi, wannan sai yake nuna maka al'adan kafirai a duk lokacin da aka zo musu da gaskiya kuma ya zama ba su da hujjar da za su kare kansu da ita. Kafirai da ahlul batili wanda suke kan bata da banna, wanda suka zama ba su da dalili da za su kare kansu, to sai su koma su ce ai abin da muke yi ɗin nan shine iyaye da kakanni suke yi. Wani al'ada ce da ta samo asali tun daga kafiran farko, alfahari da addinin iyaye. Ba wani annabi da ya zo face sai kaga mutanensa sun mai abin nan maida masa martani da wannan, cewa abin da muke kai abu ne da muka samu iyayenmu akai, inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Mu mun samu iyayenmu akan wannan addinin kuma mu sawunsu muke bi, ba za mu daina abin da iyayenmu suke yi ba. Fir'auna ma da Annabi Musa ya zo ya masa wa'azi sai ya ce fa ma balul qurunul ula, to karnonin da suka gabata me zaka faɗa akan su? Kana nufin su ma duka ba daidai suke yi ba? To haka zaka ga wani dan bid'a ya gaya maka a yau, idan ka zo ka ce masa abu kaza da kaza da ake yi bid'a ne, sai ce to wannan abin da shi iyayenmu da kakanninmu suka yi, kana nufin iyayenmu da kakanninmu yan wuta ne? Sai ka ce a'a, ba na nufin haka, domin su tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Su al'umma ce da ta riga ta shuɗe, mai yiwuwa sun yi aiki da kyakkyawan niyya, ba su san bid'a ba ne, ba su sani ba, sun yi da kyakkyawan niyya, Allah subhanahu wata'ala zai kalle su ya musu rahama ta dalilin wannan. Amma kai da yanzu gaskiya ta zo maka ka ƙi karɓa, to kai ma kana da sakamakon abin da ka aikata, kana da bambanci da su. Ta aiwa su a yi musu uzuri da rashin sanin cewa abun bid'a ne, suna kallon abun a matsayin addini. Amma kai yanzu da gaskiya ta zo maka aka baka fahimta mai kyau, to ya zama dole ka sauka daga abin da iyayenka suke yi, ka dawo ka bi abin da yake shine gaskiya. Sannan ci gaba da kafewa akan abin da iyayen mutum suke yi, ya ce shi dan mun gada ne ba zai daina ba, to wannan a tunaninsa gani yake yi kamar taimakawa iyayen yake yi da kare su, alhali bai san cewa cutar da su yake yi ba da rusa su. Ina fata an fahimta. Misali ka zo ka samu iyayenka suna aikata wata ɓanna, sai ka ce ka gada, ba za ka bari gadon gidanku ya ɓace ba. A duk lokacin da ka aikata wannan kuskuren fa sai an rubuta musu kamishin zunubi. Su iyayen in ka aikata sai an rubuta musu kamishin, suna can lahira kana aika musu zunubi, ana ƙara babbaka su. Kai kuma kana ganin ai wai kare musu mutuncinsu ne kake son yi dan kada gadon da suka bari ya bata. Kaga wannan wauta ne. Amma inda za ka daina, ka tuba ka daina ka dawo kan gaskiya, to ka taimaki har da iyayen naka, don ba za ka ci gaba da tara musu zunubi ba, su ma kan kansu ka taimake su. Amma rashin fahimta ne sai mutum ya ce shi ya samu iyayensa akan wannan al'ada ko akan wannan bid'a ko akan wannan kaza, da haka shi ba zai daina ba. To mutanen annabi Hudu abin da suka gaya masa kenan, suka ce in hadha illa khuluqul awwalin, wannan abin da muke aikatawa ai ba wani abu ba ne face addinin mutanen farko, ma'ana iyayenmu na farko, mu kuma muna koyi da su, don haka wa ma nahnu bi mu'azzabina, Da haka mu ba waɗanda ake azabtarwa ba ne, ma'ana mu ba za a azabtar da mu ba. Ai ala ma naf'alu, haka ba za a yi mana azaba ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabina ala ma naf'alu, mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne akan abin da muke aikatawa. Wannan shi ake kira al-ghurur, shi ake kira rudi, shi ake kira mai rudi da rudin ƙwaƙwalwa. Shine ka rudu da wani abu da kake kai, kana ganin cewa ai wannan abin kawai ya wadatar. Su ganin suke tunda sun riƙe addinin iyaye, to shikenan sun yi abu mai kyau, da haka ba za a yi musu azaba a lahira ba. Kun fahimta? Tunda sun riƙe addinin iyaye da kakanni na shirka da bautar gumaka, don haka ba za a azabtar da su ba. Me yasa? Saboda sun riƙe abin da suka gada iyaye da kakanni. Wannan rudu ne da kuma ruduwa da abin da mutum yake kai. Har yanzu akwai masu ruduwa da irin wannan rudu. Akwai su a cikin Ahlus sunna, akwai su a cikin wanda ba Ahlus sunna ba. Waɗanda ba Ahlus sunnan ba, zaka su suke ruduwa da irin wannan addinin iyaye, ko mutum ya rudu da wani malaminsa ko wani shehinsa da yake bi, yana masa da'a, yana masa biyayya. Da haka shi yana ganin ko bai yi ibada ba, in ya je lahira wannan shehi shi zai cece shi, tunda yana bin ɗariƙarsa. In ya je lahira shi zai cece shi ko da bai bauta wa Allah ba. Wannan kaga shi ma rudu ne da ruduwa, rudu ne irin na shaitan. A cikin Ahlus sunna zaka ga mutum yana ganin cewa tunda shi Ahlus sunna ne, baya bid'a, baya shirka, to ko ana ha maza ha mata sai ya tsira a ranar gobe kiyama. Tunda shi yana ganin Ahlus sunna ne shi, baya shirka, baya bid'a, to ko ta halin kaka dai sai ya tsira. To sai ya rudu da wannan, to sai kaga ba ruwansa da ibada, ba ruwansa da qiyamul laili, ba ruwansa da nafilfili, ba ruwansa, yana ganin mujarradan aqida kawai zai tseratar da shi, tunda shi Ahlus sunna ne, yana kan aqida mai, sai ya rudu da aqidar, sai ya ƙi yin ayyuka na gari, sai ya ƙi yin ayyukan alkhairi masu yawa. Yana da dukiya ya ƙi taimakawa, yana da ilimi ya ƙi aiki da shi, yana da dama, yana da lokaci ya ƙi raya wannan lokacin da ibadu da nafilfili da karatun Qur'ani da wane ne, saboda yana ganin cewa ai shi yana kan aƙida mai kyau, don haka shi yana ganin zai tsira. Sai dai ta zargin masu waɗanda suke ba sa kan sunna, kuma ya ga suna yawan ibada, sai dawo ta zargin su, amma shi ba ibadar yake yi ba, shi ba ibadar yake yi ba, amma yana ganin mujarradin aƙida dai, tunda shi dai Ahlus sunna ne shike da. To mu daina ruɗuwa da irin wannan ruɗin. Dan kana Ahlus sunna ba shi zai hana Allah ya maka azaba ba. Mu fahimci wannan da kyau. Sannan kuma cewa baka shirka, baka bid'a, sakaci da yawan ibada, sakaci da ibada, musamman abubuwa na wajibai da ake sakaci da su, da yawan aikata ayyukan sabo, suna sa wa zuciya tsatsa. Ko da kai Ahlus sunna ne, zuciya za ta yi ta yin tsatsa, ta yi ta yin tsatsa. To a duk lokacin da ta yi tsatsa, to kana ma iya fadawa kafircin daga baya. Saboda idan imani yayi rauni, idan imani yayi rauni, to akan iya zo maka da wata shubha ko mai kankantar ta yi gaba da mutum. Domin imani shine yake ya shige sa mutum ya kafe. Imani shine yake ba mutum sabati, ya zama ya kafe kamar wani katafaren dutse, ba wata karamar shubha da za ta zo ta kada shi, balantana ta ture shi. Imani shi yake samarwa mutum wannan. Abinda kuma yake ƙarfafa imani shine yawan ibada, yawan ibada, na filfili, wato farillai da nafilfili, da kuma gujewa ayyukan sako. Shi yake sa imanin mutum yayi ƙarfi, sai mutum ya zama kafaffe. Wata fitina idan ta zo ba za ta yi gaba da shi ba, wata shubha idan ta zo ba za ta yi gaba da shi ba, wata sha'awa na rayuwa idan ta zo ba za ta yi gaba da shi ba, domin ya riga ya kafu. Amma idan kana ganin ai kai mai aƙida ne, sai zama baka yawan ibada ko baka shayin aikata abubuwa na laifuffuka, dan kana ganin ai baka yi shirka, baka yi bid'a ba, wannan zai sa imanin ka ya ta rauni, ya ta rauni, har ka zamo sako-sako kamar leda. Duk wata guguwa idan ta zo sai ta yi gaba da kai. Kenan yawan ibadan nan da muke sakaci da shi shine abin da zai sa mutum ya kahu akan abin da yake kai na aƙida da sunna. Da haka ba a ruɗuwa da abin da kake kai, ka ruɗu da shi, ka ƙi yin abin da ya kamata dan ganin cewa to ai wannan zai tsiratar da kai, ba za a yi maka azaba ba, ai an ce wanda yake kan tauhidi ba zai shiga wuta ba ko ba zai dawoma a wuta ba. Shi yasa wa'annan suka ce wa ma nahnu bi mu'azzabi, mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne. Fakadzabuhu fa ahlaknahu. Allah ya ce sai suka ƙaryata shi, ma'ana sai suka ƙaryata annabi Hudu. Fa ahlaknahum, da haka sai muka hallaka su. Wannan ya nuna cewa Ƙaryatawa yana zama sababin hallaka. Ƙaryata manzanni, ƙaryata gaskiya idan ta zo maka, wannan yana zama dalili na hallakar mutum. Wajibi ne akan mumini ya zama mai gaskatawa game da labarai na gaskiya idan suka zo masa. Labari in ya zo a Ƙur'ani, kar ka yi shakka, kar ka yi shakka. Labari in ya zo a sunnar manzon Allah, kar ka yi shakka. Manzon Allah yana ba wa sahabbai labari cewa kura ta yi wa wani mutum magana, dabba ta yi wa mutum wato magana, ya ɗora mata kayan nauyi yana ta jibgarta. Saniya ce ta ce, "Kai da Allah ƙyale ni, ba da haka aka halicce ni ba." Sahabbai da suka ji sai suka ce, "Subhanallah, subhanallah." Ana faɗanta domin mamaki ko kuma domin nuna shakka akan abu. Da suka faɗi haka, sai annabi ya ce, "Ni dai na yi imani da hakan, haka kuma Abubakar da Umar sun yi imani," alhali kuma ba sa gurin a lokacin, ba sa gurin. Ce Abubakar da Umar sun yi imani da abin da na faɗa ɗin nan. Su inda an ce manzo Allah ya faɗa, shi kenan, magana ta kare, ba maganan shakka ko kokwanto. To haka ake so mumini ya kasance. Amma ƙaryatawa da shakka da kokwanto, wannan yana zama sababin hallaka. Fakadzabuhu fa ahlaknahu, sai suka ƙaryata shi, sai muka hallaka su, ai birihin sarsarin atiya, da wani iska mai kadawa da ƙarfi wanda ya wuce, wanda yake mai tsanani, abadathum, wanda ta karar da su baki ɗaya. Fa asbahu juthasan hamidatan bila arwah, suka waye gari gawawwaki a sassan dare ba tare da ruhi a jikinsu. Wannan azabar an yi musu ita ne a lokacin da suka cika cika da shauƙin buƙatar rahamar Allah. Malamai suka ce an jarabe su da fari lokacin da suka ƙaryata manzon. Lokacin da azaba za ta zo ta kama su, sai aka jarabce su da fari, ko ina ƙasa ta bushe, duk inda ka yi ba ruwa. Ka san kuma manomi idan ya ga fari hankali tashi yake, kullum ana duba gabas a gani in hadari ya taso. Ran nan ko sai ga hadari, suka hango wani iska daga gabas. Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Lokacin da suka hango shi aridan, ya gitto kamar wani hadari, mustaqbila awdiyati, yana mai fuskanto rafuffukan su, qalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan ai hadari ne. Kaga ni'imar Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, kuɓuta ya zo, ga hadari nan ya zo ya mana ruwa. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi, ba shi ba ne abin da kuke gaggawar ya zo din ne. Rihun, iska ne, fiha azabun alim, a cikinta azaba ce mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana darkake duk wani abu da ta bi ta kansa da umarnin ubangijinta. Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakin, sai suka waye gari ba abin da ake gani sai mai sai gidajen su kawai, duk an hallaka su. Kaga an hallaka su a lokacin da suka cika da shauƙin rahama, abin da suka hango a matsayin rahama sai zama azaba. Wannan irin wannan azabtarwan ta fi tsanani, wanda kake tsammanin kyautatawa daga gare shi sai ya munana maka, abin ya fi maka ciwo fiye da a ce dama abin da kake tsammani kenan. Dama kana tsammani in ka zo kai masa magana, abin da kake tsammani shine ya ci mutuncinka, da kuma ka zo kai sai ya ci mutuncinka, ba za ka ji damuwa ba fiye da kana tsammanin idan ka je zai karɓe ka hannu biyu ya yabe ka, to da ka je kuma sai ya ci mutuncinka, wannan ya fi ciwo. Abinda kake tsammanin rahama ne amma kuma sai ya zama azaba, to wannan ya fi tsananin ciwo fiye da a ce daman ka san azabar ce. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan abin da ya faru akwai aya, wa ma kana aksaruhum mu'minin, kuma yawan yawan su su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, ar-rahim wanda yake mai jinkai. Yace taqaddama ma'anahu, wannan ma'anansa ya gabata. Wannan wato abin da ya faru ɗin nan na rishin imani da ayoyin Allah, abubuwa su faru na abin mamaki, abubuwan tsoratawa, amma kuma ya zama wannan bai yi tasiri ba wajen canza zakatan mutane na su yi imani. Wannan abu ne da yake faruwa har yanzu. Allah yana nuna wasu ayoyi domin ya tsorata mu. Abubuwan da suke faruwa na girgizar ƙasa ɗin nan tsoratawa ce Allah yake mana.
Ko da bai faru a garinku ba, ya faru a wani waje, kamar Allah yana muku gargaɗi ne. Kusufi wannan da rana take yi ko wata, duk ayoyi ne, alamomi ne, gargaɗi ne wanda ya kamata mu tsorata mu yi imani. Amma sai ka ga yanzu wa'annan ayoyin ba sa yin tasiri. Me yasa ba sa yin tasiri? Saboda an samu malaman ilimin falaki da malaman ilimin sanin halayyar duwatsu da ƙasa da wane ne sun bayyana cewa ai ga abin da yake janyo wannan abubuwa ne na ɗabi'a, sun mayar da shi amrun ne tabi'i. Da haka idan kaga kusufi na rana, to shi ke ai wata ne ya shiga tsakanin duniyar mu da rana sai kare mana haskenta. Da haka ai ba wani abu ba ne, kawai amrun ne tabi'i, kaga ba wanda zai tsorata. Haka idan aka yi girgizar ƙasa, a'a wani abu ne can cikin ƙasa, wani yayi menene, wata igiya ce ta yi menene, shi ya janyo girgizar ƙasa. Shi ma wani al'amari ne na ɗabi'a, ba za a yi da mutane su fahimci tsoratarwa ba ne daga Allah. To sai ya sa sai kaga yanzu wata yayi kusufi. A da idan wata yayi kusufi ko rana ta yi kusufi, mutane tsorata suke. Hatta ba lokacin da muna yara ɗin nan ba da daɗewa ba, idan rana ta yi kusufi mutane firgita suke, a gaba zama cikin gari ana rana saki bawanki idan wata ne. Haka idan rana ta yi kusufi, kowa abin nan shiga yake yi cikin gida, hankali ya tashi, a yi ta salloli, a yi ta kaza. A lokacin manzo Allah da hakan ta faru, fitowa a firgice yana jan zanansa ƙasa a firgice. Wasu suka ce kaga rana ta yi kusufi saboda mutuwar dan manzon Allah Ibrahim. Manzo Allah ya ce a'a, yake cewa rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi don mutuwar wani ko rayuwarsa. Haka in kun ga faruwar wannan, ku yi ta sallah, ku yi ta nafilfili, ku yi ta tuba, ku yi ta istighfari har Allah ya yi muku wannan matsala. Wannan shine abin da ake da buƙata. Amma mu yanzu sai kaga wata yayi kusufi ba, amma kaga mutum ya kunna tele yana kallon tele, yana kallon fim, yana ji rana ta yi kusufi, wata yayi kusufi, amma kaga mutum yana zaune, ko ga mutum yana ce yana aikata wata badala ma, ya faga wata yayi kusufi amma ko hankalinsa bai tashi ba. Wanda shi yake nuna muku ku daina mai da hankali akan abin da masu ilimin bincike-binciken nan suke faɗa. Mu riƙa mai da hankali akan abin da Allah da manzansa suke faɗa. Galibi abin da masu binciken nan suke faɗa yana cire mana tsoron abin da Allah ya tsoratar da mu daga gare shi da manzansa. An gane wannan? Dan an nuna mana wannan al'amari ne na ɗabi'a, shi yasa muka daina tsoron wannan. Dan mun ga rana ya kusufi hankali mu ko tashi baya yi. Da haka abin da ma shari'a ta ce mu yi ba mu damu ba. To wannan kuskure ne wanda ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun gyara shi. Kaga wa'annan da Allah ya ce a cikin abin da ya faru ɗin nan akwai aya, amma wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma yawa yawan su su kasance mu'minai ba. Ma'ana yawancin su ayar bata amfane su ba, suna ganin kamar wani abu ne na ɗabi'a ya zo ya wuce. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka lalle shine mabuwayi. Duk yadda kake jin ka buwaya, to Ubangiji subhanahu wataala ya fi karfinka. Allah yana da izzatu qahrin, yana da izza ta rinjayi, ya rinjayi kowa da kowa. Yana da izzatu man'in, izza ta hanawa, ba wanda ya isa ya tunkare shi. Duk Allah yana da wa'annan nau'uka na izza, yana da kuma izza ta kudura subhanahu wataala. Sannan rahim ne shi bi ibadi, mai rahama ne game da bayansa, ya jinka, ya musu jinkai, ya yi musu rahama. Allah ka sa mu cikin jinkanka. Da wannan muka zo kissar ƙarshen kissar Annabi Hud, za mu shiga kissar Annabi Salih, amma kuma akwai wani ƙarin bayani da za a yi. Haka a nan za mu tsaye da tafsirin. Akwai abin nan.
Ya kai da 40 ko?
Ha?
Ce ya kai da ya kusa minti 10 ko?
Eh, sauran minti 10.
To babu dai.
Sauran minti 10.
A dakata.
So, bismillah. Na'am, kenan za mu tsayar daga nan, akwai ƙarin bayani da malam zai yi. Insha Allah akwai wasu bayanai da za a yi wa mutane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.